Maza suna son mace ta lallaɓa su. Hanyoyi guda bakwai da za ki bi domin ki samu hankalin wanda kike tare da shi. Kin taɓa mamakin dalilin da ya sa wasu mazan suke yawan neman kusancin wata mace ba don ta fi kowa kyau ba, kuma ba wai don tana da kuɗi fiye da kowa ba, amma saboda yadda take mu'amala da shi? Gaskiyar magana fa ita ce, namiji yana son a kula shi, yana son mace ta fahimce shi, ta nuna masa cewa yana da muhimmanci a gurinta. Wato kuma akwai wani lokaci kalma ɗaya mai daɗi za ta iya sa ya ji daɗi a wannan ranar. Amma akwai bambanci tsakanin lallaɓa namiji da kuma rainin hankali, saboda namiji lallaɓawa yana nufin nuna kulawa ne, girmamawa da kuma soyayya. Ba wai yana nufin kin yarda da duk wani abin da yake yi ba ne ba. Idan kina son wanda kike tare da shi ya ƙara samun natsuwa da ke, ya ƙara son ki, ya ƙara yarda da maganarki, kuma ya dinga cewa ke ce mutum da zai iya samun don haka ki kula da waɗannan abubuwa da zan lissafo miki, ki koyi magana da shi cikin natsuwa. Ba kowace matsala ce ake yin ta ko kuma ake warware ta da ɗaga murya ba. Wani lokaci mace tana iya samun abin da take so ta hanyar magana cikin sauƙi fiye da faɗa. Idan har kina ganin cewa kun samu matsala da shi, instead ki gaya masa cewa baka damu da ni ba, ko kuma ki dinga wasu irin surutai, bai dace ba. Abin da ya kamata ki ce masa shine, ina son mu zauna mu yi magana da kai ta fahimtar juna yanda za mu warware kowane irin matsala da ya shiga gabanmu. Wato namiji idan ya ji cewa ba a kai masa hari ba, zai fi samun daman sauraron abin da za ki faɗa masa. Sannan kuma ki yaba masa abin da ya yi miki na kirki, ba wai ki riƙa yabonsa kan komai ba, amma idan ya yi wani abu mai kyau ki nuna masa kin lura. Za ki iya cewa, na gode da yadda ka yi min wannan abun, na yaba da ƙoƙarinka, gaskiya wannan abun yana zai iya sa namiji ya samu farin ciki a cikin zuciyarsa. Wani lokacin mutum baya buƙatar babbar kyauta, yana buƙatar kawai ya ji cewa wanda yake ƙauna yana ganin ƙoƙarinsa kuma yana ganin abin da yake yi. Wasu maza ba za su iya faɗin abin da ke damunsu cikin sauƙi ba, wataƙila ya dawo gida ba wai kawai yana cikin wani irin yanayi wanda bai kamata ba, wanda kuma ke baki gane ba, amma bai san yadda zai yi ya bayyana miki abin da yake cikin zuciyarsa ba. A irin wannan lokacin, maimakon ki matsa masa da tambayoyi da yawa, ki ajiye, idan akwai abin da yake damunka ina nan zan saurare ka. Ki gaya masa magana mai daɗi wanda zai ji daɗinsa. Amma kuma ki tuna, sauraron mutum ba wai yana nufin ki ɗauki dukkan matsalolinsa ki zama kin ɗauka a kanki ba ne ba, a'a, ki kasance mai tausayi amma kuma ki kiyaye iyakarki. Wato ki nuna masa kulawa a ƙananan abubuwa. Soyayya ba koyaushe take buƙatar manyan abubuwa ba. Wani lokacin saƙon safe na iya faranta ran mutum. Allah ya sa yau ya zama alkhairi a gare ka. Ko kuma idan ka yi aiki mai wahala, Allah ya taimake ka, ka huta idan ka samu sauƙi, idan ka samu sauƙin ayyukan da kake gabanka. To irin waɗannan kalamomin maza suna so. Idan mace ta yi kuskure kuma ta ce, na fahimci na yi kuskure, ka yafe min, hakan ba wai rauni ba ne ba, yana nufin cewa kin san me kike yi ne. Sannan kuma amma kuma ki kula, neman afuwa ba wai yana nufin ki ɗauki laifin da ba naki ba ne ba. Kada ki riƙa cewa sorry kullum don kawai kada wanda kike tare da shi ya yi fushi, alhalin kuma shi ne yake cutar da ke. Ki girmama shi amma kuma ki girmama kanki. Wannan shi ne muhimman abu mace da ya kamata mu lura da shi a koda yaushe. Wato mu zama mutane wanda suka san ƙimarsu, suka san darajarsu, suka san kuma abin da suke yi. Na gaba kuma shi ne, ina son mu sasanta amma ina son ka fahimci yadda abin ya shafe ni. Zan saurare ka, kai ma ka saurari abin da zan faɗa maka. Irin wannan yana kawo ana gyara matsaloli da yawa. Wannan ita ce soyayya mai lafiya, kuma ita ce soyayya ta fahimtar juna kuma ta mutunta juna. Sannan kuma ki zama wajen da yake samun kwanciyar hankali, amma kuma kada ki zama mai jure cin zarafi. Akwai bambanci tsakanin namiji da yake cikin damuwa da namiji da yake amfani da fushi wajen cutar da mace. Idan yana cikin damuwa, ki nuna masa tausayi, idan kuma ya yi kuskure ki tattauna, idan kuna rashin fahimta ku nemi mafita. Amma kuma idan mutum ya ci mutuncinki, yana tsoratar da ke, yana wulaƙanta ki ko kuma yana cutar da ke akai akai, ba wai lallaɓawa za ta gyara komai ba. Soyayya ba wai ana yin ta ne kawai saboda mutum ya je ya wahala ba, ana yin ta ne saboda a samu natsuwar zuciya. Saboda haka idan kina son samun kwanciyar hankali wanda kike tare da shi, kada ki fara tambayar me zan yi har.
Ya kai ga rabuwa a tsakaninku. Ki fara da tambaya: me zan yi domin mu gina dangantaka da yake tsakaninmu cikin mutunci? Saboda mutum na iya sha'awar kyanki, amma kuma abin da yake sa ya zauna cikin natsuwa shi ne yadda yake ji idan yana tare da ke. Ya kamata a ce mu mata mu dinga lura da irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma abu na gaba shi ne, ga wasu alamomi masu sauƙi da za ki iya amfani da su lokacin da suka dace. Ka sani ina girmama ka sosai, na gode da ƙoƙarinka da kake yi, ina son yadda kake ƙoƙarin ganin mun samu cigaba. Idan kana cikin damuwa, ka sani ina nan ina sauraron ka. Abin da ka yi min yau ya faranta min rai. Irin waɗannan maganganun yana da tasiri sosai a zuciyan kowa ma, daga ke har shi, ba wai iya shi kaɗai ba. Idan har aka kiyaye irin waɗannan abubuwan, to za a ga an samu cigaba. Na farko shi ne ka kula da ita, ka tambaye ta yadda take ji, ka saurare ta idan tana magana, ka gode mata, ka nuna mata cewa ita ma tana da muhimmanci a rayuwarka, domin mace tana son a lallaɓa ta ita ma kamar yadda kuma maza kuna son a lallaɓa ku. Don haka Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode, ni ce taku kullum.